Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. A Dandi kashi na 19. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Kwanan ta biyu a asibitin ta fara motsawa, amma bata buɗe idonta ba. Yaran kuma har yanzu suna cikin incubator, ana ci gaba da kula da su. Sai dai a fito da su a ba su abinci da magunguna, a gyara su a mayar da su. Su Fulani Amina sun ga abu. Abdu kiran Dad yayi ya ce masa shi fa kada a ringa jagwalgwala masa yaransa, shi ma yana nan zuwa. A kwana na huɗu ya duro ƙasar da magariba, ya jima yana kallonta kafin ya tashi ya koma gurin yaransa. Mamakin girman da suka ƙara a cikin kwanaki huɗun yake sosai, sai wutsul-wutsul suke. Haka ya sa aka fito masa da su, ya ringa ɗaukansu yana yi musu addu'a, yana tofa musu, yana hawaye, tare da yi musu huɗuba Muhammad, Ahmad da Al'amin. Ya jima yana kallon yaran nasa kyawawa da su kafin a ɗauke su a mayar da su. Shi kuma ya miƙe ya nufi otal ɗin da zai zauna, kasancewar Dr. Hasina ita ce ke kula da Samha, ita da Fulani Amina. Haka sai da suka ƙara sati 2 a asibitin Samha ta farfaɗo. Tun ranar da ta cika sati a asibitin ta yi farin ciki sosai da aka faɗa mata ‘ya'yanta ta haifa. Ta yi wa Allah godiya. Abdu kamar ya cinye ta, sai nan da nan yake yi da ita da kowane motsinta. Da ƙyar Dad ya lallaɓa shi suka koma Neja saboda shirye-shiryen suna. Amma kullum cikin waya yake yana jin lafiyar ‘ya'yansa. Bayan tafiyarsu sai da suka ƙara sati guda sannan aka sallame su. Ta warware sosai, ta yi kyau, ta yi ƙiba. Yaranta sun yi ɓulɓul da su kamar su da ubansu sak har farin fatar. Sai da ta ƙara hutawa sosai na kwana 3 sannan ya zo ya matsa lamba a kan su tafi gida. Kwana ɗaya suka juya, dama su biyu ne a ƙasar Egypt ɗin, ita da Dr. Hasina. Sosai Samha take cikin damuwa da tashin hankalin rashin ganin Momi a gurinta. Tun ranar da ta dawo hayyacinta take tambayar duk wanda ya zo daga Naija ina mominta, amma babu amsa. Hakan shine abin da yake damunta. Yanzu ta lura duk fara'ar da Abdu yake yi tana yi masa maganar mami zai tsuke fuska. Haka dai suka fito daga otal ɗin suka nufi airport saboda jirgin yamma za su bi zuwa Neja. Suna isa kai tsaye gidan sarauta suka wuce, inda a nan ne za su yi taron suna. Ɓangarensu suka shiga, amma fa Abdu ya zuba matakan tsaro banda na bakin gate ɗin shiga sashin nasa, hatta ƙofar falon sojoji biyu ne ke gadinta. Suna zuwa ta shige ɗakin ta kwanta saboda gajiya, ta bar Dr. Hasina da yaran tunda ta kafe ita fa ta dawo nan ɓangaren har sai sun yi 40. Tunda suka dawo Maina Abdu ya fice, bai shigo gidan ba sai dare, tare da wata dattijuwa a siffa, amma a shekaru ba za ta fi 40 ba. Shiga ya taso Dr. Hasina sannan ya taso Samha, sai da ya taimaka mata suka fito tana kwance a jikinsa yana zuba mata sanu. Tana fitowa ta ji gabanta ya yi wata muguwar faɗuwa. Ta zuba wa matar ido tana kallonta, tana jin wani abu na sukan zuciyarta game da dattijuwar. Ita ma kallon Samha take yi ƙur, sun fi minti 10 suna kallon juna. Kafin Samha ta katse shirin da cewa, "Mai Abdul, ina ka samo wannan?" Murmushi ya ce, "Kin san ta ne?" Kaɗa masa kai ta ce, "A'a, kawai dai na ji ina tausayinta ne." Murmushinsa ya faɗaɗa, ya kama ta ya zaunar da ita a cinyarsa ya ce, "Sunanta Mairo, na ɗauko ta ne saboda yarda da amincinta na kawo ta, ta taya ki rainon ‘ya'yana. Na san za ki ji daɗin zama da ita sosai." Murmushi Samha ta yi, ta janye jikinta daga nasa, ta miƙe ta matsa gaban Mairo ta ce, "Sannu mamana, ya kike? Na ga kamar a tsorace kike, ki saki jikinki sosai da mu. Ba mu da matsala kin ji, ki ɗauka a cikin ‘ya'yanki kike." Tana maganar tana kama hannunta tana matsawa a hankali, ta ja ta ta zaunar da ita a kujera. Cikin sanyin jiki Mama Mairo ta ce, "Na gode ‘yata." Sai da Sama ta so faɗuwa saboda saukan muryar Mama Mairo a kunnenta, ashe ba ita kaɗai ta ji hakan ba. Shi kansa Abdul sai da ya ɗago. Dr. Hasina ta ce, "Halitta aya, wallahi ban taɓa jin sautin da ya daki zuciyata irin wannan ba. Maina muryarsu iri ɗaya da ta Gimbiya." Numfashi ya sauke ya ce, "Haka ne dama dakta, nuna mata ɗakin da na nuna miki ɗazu shine nata." Miƙewa Dakta Hasina ta ce, "A'a, mu zauna ɗaki ɗaya dai zuwa 40." Dariya Abdu ya ce, "Ni fa babu ruwana da wannan shirin naki ke da Dad."
Murmushi Sama ta yi ta ce, "Gaskiya tun daga mamana ta zo, ki koma ki kula min da dad ɗina." Dakuwa ta watsa musu ta ce, "Ka ji jairan yara, to na ɗin." Suka yi dariya dukkansu har da Mama Mairo. Suka shiga wani part, shi kuwa ya riƙo ta. Ya sake zaunar da ita a jikinsa yana sauke wata sansanyar ajiyar zuciya ce, "Long time na yi missing kulawarki, my Aisha. Ina feeling ɗinki sosai." Kallonsa ta yi da sauri za ta yi magana ya ɗora bakinsa a nata ya limshe idonsa tare da ɗaga ta cak ya nufi ɗakinsa ya zare mata hijab ɗin jikinta. Ya kwantar da ita a hankali ya buɗe cikinta ya zuba wa inda aka yanka ta ido ya ce, "Har yanzu gurin nan da sauransa, my Aisha, amma dai yanzu ciwon cikin ya daina ko?" Ɗaga masa kai ta ce, "Ya daina, sai ƙaiƙayi da gurin yake damuna da shi. Yaran nan naka sun wahalar da ni da yawa, my Abdul." Lakace mata hanci ya ce, "Abin mu gode wa Allah ne, my Aisha. Yara uku rigis lokaci ɗaya. Nan gaba kuma biyu zan baki insha Allah." Dariya ta yi sosai ta ce, "Kashe ni za ka yi kenan Allah, my Abdul, sai dai yaran nan a ringa haɗa musu da madara, nono na ciwo yake in suna sha." Ɗago kansa ya ce, "Au haba, mu gani." Babu tunanin komai ta buɗe masa ta ce, "Ka gani fa har ja nipple ɗina yayi." Kafin ta rufe bakinta kawai sai jin nasa bakin ta akan na shanun nata. Ta saki ƙara ya yi saurin rufe mata baki yana wani limshe ido. Duk yanda ta so da ya sakar mata fur yaƙi, sai ma gyara kwanciyarsa da ya sake cafkar ɗayan ya sanya hannunsa ya zuge zip ɗin wandonsa ya fito da antenna ɗinsa ya fara goga mata a cinyarta. Kuka ta sa masa, ya yi saurin sakin na shanun nata ya ɗago idonsa da suka kaɗa suka yi jajir ya ce, "Kuka kuma, mai Aisha? Ni fa ba wani abu zan yi miki ba. Na san baki gama warkewa ba, amma ni ma ya kamata ki duba ni. Sati kusan 4, mai Aisha, don Allah ki tausaya min." Bata isa ta ce masa a'a ba, haka ya ringa wasa da kowane ɓangare na jikinta. Ita dai motsin kirki ma ba yi take ba, amma da ke fitinanne ne, sai da ya san yadda ya kawo a hammatarta. Ya kwanta lub a jikinta yana mayar da numfashi. Daidai lokacin da wayarta ta fara ringing ta janye a hankali ya taimaka mata ta tashi zaune. Ta ɗauki wayar, namban mami ta gani a kan wayar. Allah sarki, cike da zaƙuwa ta ɗaga ta ce, "Hello mommy." Murmushi ta ce, "'Yata, ina nan cike da tunaninki, na zo ganin jikokina kuma na ga gurin naku cike da jami'an tsaro." Kafin ta ba da amsa ya fusge wayar ya ce, "Hakan shine yake nuna miki ba ma buƙatar hayaniyar 'yan gulma da makirci. Saboda haka ki koma ki kwanta, 'ya'ya dai nawa ne, kuma duk waɗanda suke da haƙƙi a kansu sun gansu tun suna bakwaininsu." Yana gama faɗa mata ya kashe wayar ya miƙe ya shige bathroom ya yi wanka. Ya tsaftace jikinsa ya fito, ganinta a zaune tana aikin kuka ne ya sa shi yin murmushi ya ce, "In dai akan wannan matar ne, wallahi baki fara kuka ba. Ni dai ba zan taɓa kuka ba, amma da ke da ita kun tayi kenan har sai ranar da aka yi yunwa halin kowa ya bayyana. Mai Aisha, ba zan ce miki ki yi haƙuri ba, amma zan baki satar amsa. Wace uwar arziki ce za ta zauna ta miƙe ƙafa tana shukar tsiya bayan ta san ‘yarta tana cikin halin rai ko mutuwa? Wannan kina tunanin uwa ce ta ƙwarai? Ke ko daga yadda ta riƙe ki, ta tarbiyyantar da ke bai isa ya sa ki ɗora mata ayar tambaya ba." Bata ce masa ƙala ba har ya gama sababinsa ya dawo ya kwanta ya janyo ta jikinsa ya ce, "Tunda na aure ki matan nan take jifan mu da mugayen alkaba'i iri-iri. Mai Aisha, ya kamata ki buɗe kwanyarki ki fara tunani a kanta." Shiru ta yi masa saboda ita dai kawai abin da take ɗauka Abdul baya son mahaifiyarta ne. Shi yasa kullum cikin nuna mata mahaifiyarta mai laifi ce yake. Da haka bacci ya ɗauke su. Kwanakinsu 2 da dawowa aka fara bikin sunan 'yan uku, Muhammad, Ahmad da Al'amin. Sai da aka yi sati ana yanka raguna da shanu ana ɓarin naira. Kai, waɗannan 'ya'ya sun ga gata ta gurin iyaye da ƙannin iyayen babansu Maina Abubakar da Maina Faruk suka ringa yi musu hotuna. Rams ta zo suna ita ma nan take faɗa wa Samha bikinta saura wata 2. Wai za ta auri Jafar abokin Maina Abdu. Amma duk wannan abin da ake yi momi a hoto take ganin yaran, har yanzu ta kasa samun arzikin ganin su ido da ido. Ita kanta Samha doka ya kafa mata mai tsauri akan zuwa ɓangaren mami. Haka aka yi suna, jama'a ta watse, kowa ya kama gabansa. Aka bar rikici kwance cikin gidan sarautar. Kwanaki suna ta tafiya cikin rikici da cakwakiyar rayuwa, soyayyar Maina Abdu kacokan ta koma kan 'ya'yansa da matarsa.
Gefe guda yana ta binciken sirri ta ƙarƙashin ƙasa, duk wani sirri da Hajiya Lubabatu da Fulani Hadiza suke ƙullawa a kan shi. Da Dat da kuma matarsa da 'ya'yansa a kan idonsa, duk wani motsinsu yana ankare da shi. Yana bin takunsu, duk inda suka sanya ƙafarsu nan yake tsoma tasa. Zamansu da Mama Mairo gwanin sha'awa sosai. Samha take girmama ta, ita kuma take kula da 'yan ukun koyaushe suna gurinta. Ita kuma take kula da 'yan ukun koyaushe suna gurinta, ita da Dr. Hasina. Ranar da suka cika kwanaki 40, sabon biki ne ya tashi a gidan na 40 ɗin, sai dare sannan suka samu kansu. Nan fa wata sabuwar bid'a ce ta ɓalle duk da irin gyaran da Dr. Hasina da Fulani Amina suke yi ma wa Samha. Ranar 40 ɗin cewa suka yi sai ta koma ɓangaren Fulani Amina ta zauna, shi Abdul bai san rikicin da ake yi ba. Sai da ya dawo da daddare ya shiga faɗinsa ya tarar babu kowa, a mamakance ya kira wayar Samha ya ce, "Wai ina kuka shiga ne, ma Aisha?" Ajiyar zuciya ta ce, "Fulani ce ta ce mu dawo nan." "What? Kamar ya, me kenan?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Ni ma ban sani ba, na ji dai Mama Mairo ta ce wai dama ana yin bikin shan kunu idan yara sun yi wata 2." Numfashi ya ajiye ya ce, "Ni dai ko bikin shan koko ne, wallahi yau sai na ratsa ki, haba don Allah. Kashe ni kuke so ku yi ne? Ai na yi na ƙa'ida." Kashe wayar ya yi ta boyar da kallo ta koma ta kwanta. Ta jima a kwance Yasmin ta shigo da gudu ta ce, "Ki zo in ji Dad, Anta Aisha, mijinki yana neman ki." Gyara kwanciyarta ta ce, "Ki ce musu na yi bacci." Juyawa ta ta fita, ita kuma ta sake gyara kwanciyarta ta ja bargo ta rufe jikinta. Bata ji shigowarsa ba sai jin shi ta ya kwanta a jikinta, ta yi luf ta ƙi magana, miƙewa ya buɗe ta. Suka yi ido biyu, ta lumshe idonta tare da cewa, "Ni dai don Allah ka ƙyale ni, ka je ka kwanta." Hannunsa ya ɗora a bakinta ya ce, "Shi ne na turo kiranki kika ce kin yi bacci. Allah yau ko dai su bani matata ko Yasmin ta nemi wani ɗakin ta kwana, amma ba zan kwana ni kaɗai ba. Bayan ina riƙe, haba kaɗai ce ai sai ya kashe ni." Yana faɗin haka ya haɗe bakinsa da nata yana tsotsa, lumshe idonsa ya yi yana ɗora hannunsa saman ƙirjinta. Buɗe ƙofar Yasmin ta yi da niyyar shigowa, ta yi saurin juyawa tare da jan ƙofar da sauri. Ture shi ta fara yi tana roƙonsa ya bari, amma ya yi banza da ita yana ƙoƙarin janye rigarta ta ƙanƙama ƙirjinta tana shirin sanya masa kuka. Ya rufe mata baki tare da ɗaga ta ya ce, "Idan kika bari raina ya ɓaci za ki sha mamaki ne. Fulani ta ce na zo na tafi da ke, ke kina nuna min ba za ki bi ni ba. Damuwa ta bata dame ki ba, to na ji kuma na gode, amma zan baki mamaki ma Aisha, ki shekara a nan ba zan ƙara neman ki ba, tunda abin naki rainin hankali ne." Miƙewa ya fice a fusace, ta bi shi da kallo, ta rasa irin mijin nata da abin fushi ba shi da wuya a gurinsa. Tana nan kwance cikin rashin tunanin mafita. Dr. Hasina ta shigo ta zauna a gefenta ta dafa kanta ta ce, "Me kika yi wa Maina ne yake shirin barin ƙasar?" Miƙewa ta yi zaune a hankali ta ce, "Ban san abin da na yi masa ba, ki ƙyale shi ya tafi kawai. Anti laifina ne ko ni ce na ce zan zo nan na zauna? Na ga al'adar masarautar su ce, shi kenan saboda shi ne ya fi kowa zane sai ya ce ba za a yi a kansa ba. Ni fa gaskiya wannan saurin fushin nasa ya ishe ni, ya ma yi duk abin da yake tunanin zai yi, ina ruwana, mutum sai ɗacin rai kamar wanda aka yi wa wankan farko da maɗaci." Murmushi Dr. Hasina ta ce, "Yaro yaro ne, Samha son ki yake, shi yasa yake son kasancewa da ke. Ya zami haƙuri shi ne ya kama ki. Tunda Allah ya yi ki mace kuma ta bakin nasa ai ya yi ƙoƙari. Ban yi zaton ma zai bar ki ki yi 40 ɗin ba, yanda na ga kansa yana rawa. Gaskiya ki tashi ki je ki ji matsalar mijinki, in dai za ki iya ki yi masa maganinta, yana da lafiya dole zai yi burin kasancewa da ke a yau ɗin nan da kowane namiji yake son ya ji shi a saman matarsa." Fulani Amina ce ta shigo ta ce, "Ki ƙyale shi Hasina, ba za ta bi shi ɗin ba, shi wani irin mutum ne mara lissafi. Haba, ai yarinyar nan ko ba a faɗa masa ba, ya san tana buƙatar hutu. ‘'Ya'ya uku haihuwar fari, ai ta zazzagu, ya bari gurin da aka farka ma ya gama haɗewa mana." Haka suka yi ta yi tsakaninsu, daga ƙarshe dai dole Dr. Hasina ta haƙura ta ƙyale Fulani Amina, saboda ta kafe kan sai yaran sun yi wata 3 za ta koma. Ranar saboda haushi Abdullahi bai iya bacci ba saboda haushi, washe gari kuwa tun asuba ya bar gidan ya koma Ingila. Fushi yake yi sosai da Samha don kowa idan ya kira ta lafiyar yaransa kawai zai tambaya ya kashe. A haka har suka ɗauki sati 3 tun abin baya damunta har ya fara damunta.
Amma ta dake ta share shi. Ita ma a wannan tsakanin ne Mami ta samu damar shigowa ta ga yaran sun yi bulbul da su. Baƙin ciki kamar ya kashe ta, da ƙyar ta iya jan ƙafarta ta koma ɓangarenta ta kwanta tana juyi. Bata jima da kwanciya ba. Wayarta ta yi ringing, ta ɗaga ta kara a kunnenta. Ya yi murmushi ya ce, "Kin shiga kin gano yara kyawawa kyautar Allah, waɗanda kika yi ta ƙoƙarin hana zuwansu duniya. Allah ya nuna miki iyawarsa, amma har yanzu baki saduda ba. Kina ci gaba da neman hanyar kashe min ‘'ya'yana da matata har ma da surukina. Kai ashe ma har da ni, ni ne target ɗinki na farko fa ko? To kafin nan ina mai farin cikin yi miki albishir ɗin cewa ƙawarki aminiyarki Barira tana hannun Force CID, za ta yi bayanin yadda kuka yi kuka ƙulla komai, sannan ke ma ki shirya yin bayanin yadda komai ya wakana tsakaninki da mijinki, har ma da yadda aka yi kika kashe iyayensa da hanyar da kika bi kika raba uwa da ‘'yarta a gaɓar haihuwa. Kar ki ce na cika ki da surutu, na bar ki lafiya surukata. Wata muguwar zabura Mami ta tashi tsaye cikin mugun tashin hankali, jikinta na rawa, ta yo falo kamar wata zararriya ta fara kiraye-kirayen waya. Tashin farko Dad ta kira amma bai ɗaga ba, kasancewar suna meeting da shugaban ƙasa. Ta kira shi ya fi so 20 amma shiru babu amsa. Ganin hakan ba za ta kai ta ba, ta miƙe ta nufi ɗakinta, cikinta na kartawa. Ba ta sami ikon shiga toilet ɗin ba, ta ɗauki kayan da ta sa ta maka hula, ita dama ga ta da ƙirar maza, ta maka babbar riga da baƙin gilas, ta ɗauki ƙaramar wayarta. Bata ko bi ta kan babbar ba ta fice daga gidan. Cikin sa'a kuwa lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Hakan ne ya ba ta damar fita daga gidan sarautar salin alin, tana tafi tana surutu kamar makakkiya. Bata zata ba, bata yi tsammani ba, wata ƙatuwar mota ta zo ta yi mata ɗaukar tsokar nama. Daidai lokacin da motar Abdullahi da abokin aikinsa suka shigo unguwar, guduwa mai motar da ya buge ta yi, mutane ne suka taru a kanta sun shiga tashin hankali ganin yadda jini yake malala a jikinta. Kowane ɓangare da ƙyar suka keta mutanen suka isa inda take. Maina Abdu ne ya ce a ɗauke shi a sa shi a mota a kai shi asibiti. Haka kuwa aka yi, mutane 'yan agaji suka ɗauke shi suka sanya shi a mota. Bayan jami'an tsaro sun zo aka wuce da shi, sai da suka raka shi har asibiti, Maina Abdu ya biya komai sannan suka wuce gida. Kai tsaye ɓangarensa ya nufa, ya yi wanka, ya shirya, ya shiga wani ɗaki da yake bincikensa a ciki. Ya fara duba bayanan da ya tara akan Hajiya Lubabatu da Fulani Hadiza. Sanka-sanka yake ganin komai har zuwa lokacin da Hajiya Lubabatu ta yi shigar maza ta fice daga gidan. Tsayar da hoton ya kalle shi sosai, jikinsa na ɓari, ya kira lambar ɗan sandan da suka bari a asibitin da aka kai mutumin nan na ɗazu, ya ce a caje shi sosai a gani. Ba tare da ɓata lokaci ba aka kira shi aka ce masa ai likitan ya ce ba namiji ba ne, mace ce. Murmushi ya ce, "Ku ƙara mata tsaro sosai har zuwa lokacin da za ku ji komai a kanta, mai laifi ce ta kisan sarki a gurinsa." Yana gamawa ya kira Dad yake faɗa masa cewa ya samu labarin Hajiya Lubabatu ta yi haɗari, tana asibiti. Dad ya shiga tashin hankali sosai, ya ringa faɗan ai dama ya san dole wata rana za a yi haka. A ce kullum ita kenan a hanya, babu ruwanta da tambayarsa zuwa unguwa, fita take yi kanta tsaye. Da wannan kalmar ya miƙe ya nufi faɗin Fulani Amina, yana shiga Yasmin da ke yi wa Al'amin wasa. Ta yi ihu ta ce, "Ga yaya, ga yaya, ga baban 'yan uku ya dawo." Murmushi ya matsa inda Al'amin yake ya karɓe shi, yaron ya zama ɓukeke da shi, kamarsa da shi ta fito sosai har ƙananan idanun. Saboda duk ya fi ‘yan uwansa kama da shi komai da komai, shi Ahmad idanunsa na uwarsa ne, amma komai nasa nashi ne. Shi kuwa Muhammad fatarsa ce kawai ta uwarsa, shi ba fari ba ne. Tambayar ta yi ina sauran yaran, ta ce Muhammad yana ɗakin Fulani, Ahmad kuma yana gurin Mama Mairo. Kiwa yake baya yarda da kowa sai babarsa sai ita. Murmushi ya nufi ɗakin Fulani ya tura ya shiga, tana zaune ita da Mama Mairo suna hira. Zama ya suka gaisa, ya miƙa musu Al'amin ya miƙe ya fita. Ya murɗa ɗakin da Samha ke ciki ya shiga, a kwance tarar da ita tana wasa da wayarta. Ya jima yana kallonta, ita ma ta ji shigowarsa amma bata ce masa ƙala ba. Har sai da ya ƙaraso ya zauna kusa da ita, sannan ita ma ta miƙe ta zauna ta ce, "Barka da dawowa." Ajiyar zuciya ya ce, "Yauwa, ya yara?" Bata amsa masa ba sai shiru da ta yi, ya miƙe ya ce, "Yaushe za ki dawo?" Kawar da kanta ta yi ta ce, "Ban sani ba ni ma."
Kwafa ya juya ya fice saboda ya lura idan ya biyo wa Samha ɓata masa rai za ta ƙara yi. Daga nan CID office ya wuce, ya shiga ya yi abin da zai yi ya fito. Ya sake shiga motarsa ya koma asibitin, ya ɗauki fuskar Mami tana kwance naɗe da bandeji ta ko'ina, fuskar ta ce kawai a buɗe. Ita ma ta kumbura suntum saboda ba ƙaramar buguwa ta yi ba, har ma likitoci sun tabbatar da cewa lakarta ta tsinke. Masu sauraro, sai a shirinmu na gaba sannan za ku ji me yake wakana. Da wannan nake cewa kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa don mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.